Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin wannan labari namu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Kashi na 116. Wanda ni Abba Effects insha Allah zan ci gaba da karanto muku shi a madadin Maman Al'amin. Wadda Allah ya bata ƙaruwa ta haifi ɗanta namiji. Da fatan Allah ya raya shi bisa tafarkin addinin Musulunci. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin ta kundin Hausa Novels TV domin nishaɗinku. Babu wanda ya san halin da can gida ake ciki dangane da Sultan, kuma sa Alhaji Auwalu sun yanke shawarar ba za su faɗa ma kowa ba har sai an gama abin da ya kai su, gudun sake ɗaga lokacin zaman. Sannan sun san Umma Suhan ɗin ba za ta iya jurewa ta zauna a wajen ba. Falon ya yi tsit, baka jin komai sai ƙarar na'urar sanyaya ɗaki, kowa ya natsu ya ba da hankalin shi ga mai martaba. Wannan karan hadda Baba Waziri aka zo, wanda kowa da idanu da Umma ya kasa aka yi ta Hajiya Kubura. Amma akai-akai takan ɗaga idanu ta kalli Baba Waziri, wanda take jin kamar haɗa shi cikin Ummul aba'isin jefa rayuwarta hadda shi da ma dukiyar ta cikin garari. Sannan sai Alhaji Yaro da Hajiya Kaila, wanda suke cikin wani hali tun lokacin da aka damƙo su aka gano daɗin bakin Hajiya Sa'a, ita ma aka je aka cafko ta. Mai martaba ne ya ci gaba da magana. Na san kowa ya san dalilin taruwar mu a nan, saboda haka ba amfanin sake mai da hannun agogo baya, magana ce ta cikin gida wanda ya zuwa yanzu mun gane ainihin me ke faruwa kuma su wane ne ke da laifi. Don haka ga Baba Alhaji lauya nan zai sake mana bayanin ainihin dukiyar Muhammadu da kuma ta ɗiyar Shawwa'u, sai kuma ta ita kanta Gimbiya ga ta nan a zaune, wanda kowa ya sani wannan kuɗin su ne Alhaji Nura ya ci gaba da juyawa har Allah ya mishi cikawa, daga baya dukiya ta koma hannun Hajiya Kubura. Gyaɗa kai kowa ke yi cikin gamsuwa in ka ɗauke Hajiya Kubura, wadda har yanzu kanta yake sadde a ƙasa. Nan fa Baba Alhaji ya dinga bayanin komai dalla-dalla, kuɗi ne zunzurutu tare da takardun makamakan filayen a Abuja da kuma gidaje. Da kuma Katsina a can ma akwai, har da wasu sauran garuruwan da suka haɗa da Kano, Kaduna, sai kuma Benin, Sokoto da kuma jihar Legas. Sannan da zunzurutun shaguna makare da kaya wanda za su iya kai adadin shida a kasuwar Wambai Kwari da kasuwar Sabon Gari. Sannan gwalagwalai da kuma zunzurutun kuɗi da zai iya kai kimanin miliyan 600, wanda a ciki ne Alhaji Yaro ya nasarar damfara ta kimanin kuɗi miliyan 333. Sai kuma shagon gyaran jiki wanda ba da daɗewa ba Hajiya Kuburan ta buɗe shi, shi ma daidai cikin dukiyar su Suhan ɗin ne. Idan ka ga Alhaji Yaro da Hajiya Laila da Hajiya Sa'a, wanda tun farko ashe ma ita ce ta kisa yadda komai zai faru, ita kanta Hajiya Kuburan ta sha mamaki wai ganin mutanen da ta yarda da su ta ba su amana da duk wani sirrinta, ashe na ƙasar ta suke nema. Kafin zuwa ranar zaman sai da masarauta ta sanya Alhaji Yaro ya yi transfer na dukkanin kuɗaɗen da ke cikin akawun nashi, wanda har ya shiga cikinsu ya fara ragargaza su. Shi kan shi da Alhaji Auwalu sun sha mamakin yadda adadin kuɗin. Dole ne Hajiya Kubura ta ruɗe, kuɗin da ta yi sama da shekaru 25 tana tarawa ana juyawa, rana tsaka a zo a ci ba nata ba ne. Bayan kammala haɗa jimillar kuɗaɗe da dukiyoyi, mai martaba ne gyaran murya yana mai sake jaddada godiya ga Baba Alhaji, sannan ya sake sanarwa cewa Alhaji Yaro da Hajiya Sa'a da Hajiya Laila sai Baba Waziri, shi ba zai yanke hukunci ba, za a shigar da magana babbar kotu domin ta yanke duk hukuncin da ya dace a kansu. Sannan ya sake cewa muna fatan masarauta ba ta shiga haƙƙin kowa ba, abin da kenan. Kotu ita za ta sanar da duk yanda ake ciki, ko akwai mai magana ne. Shiru ne ya biyo baya yayin da Da kan Hajiya Kubura ke sadde tana ta saƙa abubuwa a cikin zuciyarta, amma kai da ka kalle ta ka san jikinta ya yi sanyi kuwa. Matsalan da Umma ta sake jaddadawa cewa ko naira ba ta da muradin samu daga cikin wannan dukiyar, saura kuma abin da Suhan ta ci, saboda ba za ta shiga haƙƙinta ba, ta tauye ta wannan karan. Kowa ya gamsu matuƙa da hukuncin Umma, ta ƙara kima sosai a idanun Alhaji Mustapha da ma shi kanshi Alhaji Auwalin, har Baba Alhaji ya jinjina halin girma da tattako da Umman take da shi. Idan babu mai magana sai mu yi addu'a domin mu samu. Mu samu ku koma gida da wuri, kafin nan ni zan tattara komai miƙa ga hukuma domin ta san abin yi, cewar mai martaba yana mai gyara zaman shi. Ina da maganar, ranka shi daɗe, cewar Hajiya Kubura. Da sauri kowa ya ɗaga kai ya ɗora mata idanu, mamaki kowa ke yi, duk zaman da ake yi ba ta cika magana ba. Wannan izzar da take cikin jinin jikinta har yanzu tana nan, sai dai ba kamar da ba. Muna jin ki Hajiya Kubura, cewar mai martaba. Magana ce ta cikin gida, saboda haka nake so don Allah da a bar ta a cikin gida ba sai an fidda ta ba. Maganar dukiya na amince zan ba su dukiyarta. Ni da ita duk ɗaya ne, ɗiya ce surukata ce, kuma na yi nadamar dukkanin abubuwan da na aikata. Dama waɗannan ta nuna Hajiya Laila suna daga cikin waɗanda suka ƙara tunzura ni, suna daga cikin waɗanda suka daɗa zuga ni akan aiwatar da komai. Na yafe ma Maryama, ina fatan ita ma ta yafe min. A shirye nake da mu yi zaman lafiya, mu haɗa kan zuri'armu kuma sannan na amince da Suhana a matsayin suruka, ba na fata kuma a samu abin da zai sake kawo saɓani a tsakaninmu. Tunda waɗannan shaiɗanun za su amsa hukuncin hukuma. Sannan ina mai sake ba da haƙuri a madadin mahaifina da baya raye a wannan duniya. Ya aikata kuskure sosai, ya aikata son zuciya wanda ni ma kaina a bisa shi na ginu, kuma nake jin kaina na kai, nake jin babu wani in ba ni ba, nake jin ba wanda ya isa sai ni. Ashe duk ba haka ba ne, son zuciya ne irin nawa. Alhaji ya sha faɗa, ya sha kwatanta mini, ba ma shi ba, har Al'amin da yake yaro ɗan cikina ya sha kwatanta min, amma na kasa ji, na toshe kunnena, na rantsa idanuwana. Huɗubar waɗannan matan na kai komo a cikin ƙwaƙwalwata. Kun cuce ni Sa'a da Laila, sai Allah ya mana sakayya tsakaninmu, ba ko ba har Talatu ba zan yafe mata ba, ba kuma zan ƙyale ta ba, saboda haka na yi nadamar abubuwa da yawa. Ina fatan za a yafe min yadda zan ji daɗin gyara kuskuren da na aikata a baya. Alhaji ka yafe min, Hajiya Maryama ki yafe mini don Allah ko don albarkacin zuri'ar da muka haɗa. Ta ƙara shi a hankali nadama fal a cikin maganarta, babu wanda jikin shi bai yi sanyi ba. Hajiya Kubura duk izzarta, duk cikar matsayinta, duk ji da kanta, yau ita ce ke ambatar nadama. To ita ce ke cewa za ta mayar da maƙudan kuɗaɗen da duk ta mallaka take kuma juyawa ga mai su. Ikon Allah kenan. Idanun su Umma ne suka cika da ƙwalla, duk da haka murmushi ne fal a cikin ranta. Na yafe miki Kubura, na yafe miki, insha Allahu ita ma Suhan za ta yafe miki. Ai ɗiya ce a gare ki, kina da cikakken iko a kanta. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sannan ina da wata magana, ina so dukan abin da mahaifin Suhan ya bari a lissafa a bata iya kwatankwacin abin da mahaifin nata ya bari, sauran kuma na Hajiya ne. Wahalar ta ce kuma guminta ne, za ta ci gaba da juya kuɗaɗenta da kuma dukkanin dukiyarta. Nan ma sai jikin kowa ya sake yin sanyi. Tabbas Umma 'yar aljanna ce, mace ce har mace. Ashe ma Hajiya Kubura tana tare da irin wannan matar mai ɗimbin daraja da sanin ya kamata a cikin gida, ta kama wasu shashasha wanda babu abin da suke ajiye sai yaudara. An tara an yayyafe ma juna inda aka sake iza ƙeyar Hajiya Laila da Hajiya Sa'ada Alhaji Yaro zuwa sel, inda shi kuma Baba Waziri aka mayar da shi inda ake tsaron shi kafin ranar zama kotu ta yi, tunda maganar dukiya an riga an kammala ta. Take ma Baba Alhaji ya lissafi kuɗi iya miliyan 412 Kuɗin Suhan suka kama. A take kuma aka yi rubutu sannan aka zuba kuɗaɗen a cikin akawun na daban wanda yake da sunan Gimbiya Mairama. Kafin komai ya lafa a san yanda za a yi da su, ita kuma Hajiya Kubra aka bar mata sauran da niyyar za ta ci gaba da juyawa da ta yi musu. Ta ce a barta za ta yi zaman aure kawai tunda babu abin da Alhaji Mustapha ya rage ta da shi, sai da aka kai ruwa rana kafin ta yarda ta amsa. Ba wanda ya kai Alhaji Mustapha jin daɗi, ya kuma yarda ma kanshi da cewa lallai Hajiya Kubura ta gyaru, ta gane kuskurenta, ta kuma ɗaure ɗan bar gyarawa. Ana cikin haka ne sai ga jakadiya sako daga Mama Fulani. Sai da jakadiya ta gama zayyana saƙon Mama Fulani cikin wani irin yaren da masarauta ce kawai ta san shi, babu wanda ya iya fahimta sai Umman Suhan, wanda take sakin murmushi akai-akai. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Mama Fulani ƙarƙashin jagorancin jakadiyar sun sake shigowa, sai da ta zauna ne ake gaggaisawa duk an zama ɗaya. Sannan mai martaba ya sake gyara murya. Wannan karan sai da ya zame rawanin shi daga saman fuskar shi yana mai fuskantar sa Alhaji Auwalu. Sai magana ta biyu, maganar neman auren ɗiyar wajen ku Afnan ga yaron wajen mu Salim. Tuntuni ke akwai maganar, amma ganin halin da ake ciki sai muka ce a dakata. To yanzu dai mun zo da kokon bara a karo na biyu bayan mun nema a na farko ba mu samu ba, yanzu kuma kan a ƙasa muna fatan za a duba kokon barar tamu a taimaka mana da iri fi sabilillah. Kafalan babu wanda bai yi dariya ba, mai martaba mutum ne mai barkwanci, ga Mama Fulani a zaune wadda take matsayin babbar uwar ango. Baba ta lokaci aka amince musu domin kuwa kowa ya yaba da Dasa Salim, yaron akwai tarbiyya tare da kawaici. Ya so Suhan amma daga baya Allah ya yi ashe Afnan ɗin ce matar shi. Ba su baro Adamawa ba sai da aka tabbatar da cewa nan da wata 6 masu zuwa ɗaurin auren Afnan da Salim. An rabu cikin mutunta juna tare da daraja juna ko a bayan mota. Hajiya Kubura ke ta jan Umma da labari sai dai bata saki jiki ba sosai gudun sake samun wata matsalar, sannan gashi ita bata san dalili ba. Hakanan sai take jin gabanta na tsananta faɗuwa sosai ma, yaƙi kawai take yi yayin da su kuma alazawan suke sake-sake a zuciya, gashi ba su sanar ma da kowa ba halin da Suwan ɗin ke ciki gudun tashin lalurar Umma wanda kowa ya sani tana ɗauke da ciwon zuciya mai tsanani. Wata irin tafiya ya yi wanda cikin lokaci kaɗan ya isa garin na Abuja. Suwan kawai yake son gani, da ita kawai yake son arba, baya so a ci wani abu mummuna ya same shi, amma zuciyar shi na raya mishi cewa ba zai iya haƙurin zuwa gare ta ba har sai ya isa gidan ya kunna CCTV idanun shi sun gane mishi dalilin faruwar hakan. Zuciyar shi ma raya mishi take akwai wani abu a ƙasa, lallai kuma akwai wani abin. Jigun-jigun ya iske kowa, ko da ya hon ba wanda ma ya zaci shi ne, hankalin kowa ya sake tashi ganin mai gidan nasu. Ƙaramin Alhaji Afjajan ba wanda ya amsa ma gaisuwar da yake mashi, kai tsaye sashen nasu ya nufa. Tun daga bakin ƙofa ya fara cin karo da busasshen jini, jinin matar tashi, jinin Suwan bebin shi, ɗanɗan shi gudan jinin shi. Bai tsaya ba har ya kai inda al'amarin ya faru, jiya kafafun shi ba sa iya ɗaukar shi, aya su kwana ya zame wajen yana mai sakin kukan da ya kasa dannewa. Ya ilahin Rahman, Suwan bari tai cikin shi ya zube, ya rasa ɗan shi tilo da idanun da ke tsiyayar ruwan hawaye yake bin sashen wajen da kallo. Yanzu nan ɗanɗan shi ne kwance ko har wurin ya daskare ya bushe, menene dalili, me ya jawo hakan? Ya jima wajen kafin ya iya tashi, a hankali ya isa ga bedroom ɗin. Ga gadon nan a yamutse alamun an kwana lafiya lau, ga sallaya a gefe alamun har asuba ta yi. A hankali ya kai zaune gefen gadon yana mai ɗauko fulo ya rungume sama ƙirjin shi yana mai shakar ƙamshinta. Abubuwa da dama yake tunawa, ta ya zai fuskanci Suhan, a wani hali take ciki, Me yasa ba su ɗaga wayar shi idan ya kira? Cikin hanzari ya miƙe yana mai isa ga mini laptop ɗin shi ya haɗa da CCTV ɗin wanda ke ajiye a 'yar kwana ta ɗakin. Stool ya ja zuwa gaban system ɗin lokaci guda kuma yana mai kunnawa daga ranar da yake tunanin an saka musu ɓawon ayaba. Dafa baki ya yi sosai, idanu a waje kamar za su faɗo. Na farko dai Marici, sai na biyun kuma wanda aka ajiye mata ɓera na jiya kenan, an lulluɓe fuska amma fa alama namiji ne, sannan kuma wane ne ya san ta kan gidan kuma ya san baya nan, ya kasa gane ko wane ne. Dalilin da ya sanya ya kashe kenan yana mai tashi a sukwane ya fice a gidan. Tare da asibiti ya nufa, Allah ne kawai ya kai shi lafiya tun a gidan ya so ya fara cin uban mari, sai dai ba wannan ne a gaban shi ba, halin da matar shi take ciki shine na farko. Tun daga nesa suka hango shi, daga yanayin yadda aka shigo ya shigo da gudun masifa sun tabbatar ma kansu da cewa shi ne. Wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ina ku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.